Gidan Yari, Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Waɗanda suka kashe mutane ko waɗanda suke kaso, suna ƙarawa cikin babbar firzin mai cike da rashin tausayi da rashin imani. Tsaro na gangariya, rayuwar ƙunci irin ta ba sai idan mutum ya aikata laifin nan mai muni ba, ko kuwa wajen shari'a, lauyan da zai yi shari'ar ya kasance ya yi yanda ya yi ya nuna wa alƙali kai ɗin nan hakan take mai laifin da ya cancanci wannan hukuncin ne, don haka kana iya riskar kanka a ciki. Sosai ya saka dukkan wata hanyar da zai bi a matsayinsa na lauyan da ya ƙware a harkar, ya nuna ta a matsayin budurwar babban 'yan fashin, inda aka nemi da ko tana da magana. Cikin ikon Allah ta buɗe baki ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ni za ka yi wa sharri Ƙadiri? Wallahi sai na rama. Sai na faɗa wa malam. Sai na ja maka Yasin." Tsawatar mata alƙali ya yi kafin a yanke mata hukuncin zaman gidan yari. Gidan yarin ma na tsayin shekara 10. Amma idan har ta fito da saurayin nata za ta samu sassaucin shekarun. A lokacin shekarunta 20. Wannan shi ne mafarin shigarta gidan yari. Wannan shi ne dalilin da ta tsinci kanta a gidan yari. Gidan yarin da mahaifanta ba su san tana can ba, domin sun yi cigiyar su ne har asibiti wajen da ake ajiye gawarwakin mutane da ba a ga 'yan uwansu ba. Su ne ƙauyuka, su ne gidan yarin da ke cikin gari. Su ne har da kai ƙarar Abdulkarim, amma ga dukkan bincike ba shi da masaniya a lamarin. Haka mahaifinta ya ɗaura aurenta domin bai fasa ba. Aka ci gaba da neman ta, inda yaron na ɗagawa a ranar da aka ɗaura auren uwarsa ta saka shi sakin auren, domin ba za ta aminta a yi mata wannan ganganci ba a aura masa 'yar da ba ta san darajar iyayenta ba, don kuwa duk ta samu labarin irin abubuwan da take. A ranar ne wajen ɗaurin auren duk 'yan unguwar suka ji ainihin sunanta wato. Ci gaba. Faɗan nan bai mutu ta daɗi ba har sai da aka kuma kiran sojojin nan suka shiga tsakani. Surfe aka zuba musu na abincin ranar da za a yi. Dawa ce, don haka duk wanda ba shi da galihu a gidan yarin ya shiga dukan surfen ba ji ba gani, ciki har da ita cikin yanayin galabaita. Amma tana yi don duk wanda ya bari za a zabga masa bulala ne. Cikin firzin ɗin nan duk wanda ya saki kansa ko na ce duk wanda ba shi da ɗaurin gindi zai zama tamkar gida. Duk wani ƙato na iya shigarsa, ya fita son ransa. Duk wanda ya yarda da haka zai samu kariya da kuma shiryawa da kowa a gidan. Sannan mata ma a tsakaninsu suna watsewarsu son ransu. Watanta 8 kenan da shigowa gidan. A kullum ƙiyayyarta ƙara ɗaukaka take yi domin za a yi ta masifar da za a yi da ita kan jikinta da kuma zagin iyayenta. Suna tsaka da dakan nan aka shigo aka kirayi sunanta kamar haka: "Zara!" Ta fito. Shiru gurin yayi. Wata mai suna Zara ta miƙe don tafiya, amma sai aka ce ba ita ba. Dakan da take ta dakatar ta hanyar cire taɓaryar ta ɗaga daga cikin turmin. Haɗa fuskarta ta yi kafin ta ɗauki hanyar fita waje don tafiya. Elis ce ta ce, "Yau na ga jaraba ganin idona, yau kuma sunanki Zara? Ke wai wace irin masifa ce ta faɗo mana gidan yari rana tsaka? Ni kam na fara tunanin ba kya bai wa 'yan nan sai 'yan can. Shegiya karuwar sojoji." Juyowa ta yi ta nuno yatsanta. Saka yatsar ta yi a bakinta kafin ta fitar ta ce, "Kin san billahillazi kika kuma ce min karuwa sai na ƙwaƙulo idanuwanki kina barci. Kin dai san na san lokacin barcin kowa, kuma ina rigayen kowa tashi ko? To mu zuba. Ba sarkin matan firzin kike ba ko da kuwa uwar me sai na mayar da ke makauniya." Ido duk suka zaro da mamaki. Elis dai bagwariya ce da ta fito daga kudu. Ba ta da addini ba ta da haramun. Ta kasance fitinanniyar masifaffiya ga jaraba. Shekarunta 3 yanzu a gidan yarin sanadiyyar kisan kai da ta yi na mutum biyu a cikin tafiyarsu ta hijira don ɗauke kuɗinsu na guzuri inda folisan hanya suka kama su suka kama ta da laifin. Aka so mayar da ita garinta su mata hukunci a can. Sai dai gwamnatin ta ce idan an kawo ta harbe ta ne za a yi. A Nijar babu damar kisa ko da kuwa kashe mutum aka yi. Hakan ya saka suka saka ta kaso ɗaurin rai da rai. Tun da ta zo kason sai da ta san yacce ta yi ta zama shugaba. Kowa tsoronta yake tamkar rai, ba sa haye mata don ta faɗa ta ƙara, kashe wani ba damuwarta ba ne. Dama ta shigo ne da niyyar a fitar da gawarta, ba ta da matsala da hakan. Haka aka fitar da ita aka nufi inda ake son ganin nata. Nan ta bar su kowa jikinsa a mace, don sun san yau ba su ba barci, za a sha masifa ta bugu da ƙari. Tura ta yi ɗan ɗakin sannan ya ja ya tsaya yana mazurai. Daman ta san shi ne, ba ta san tambayoyin me yake mata ba, ba ta san me yake nufi da ita ba.
Tana shiga ta ƙara kallon yanayinsa. A ranta ta ayyana, ban taɓa ganin fuska marar annuri irin taka ba. Shi ma da ke zaune fuska haɗe ya miƙe ya ɗauki abin auna tsayin mutum ya auna tsayinta. Hannunsa ya ɗaga a lokacin da take tsaye ya zabga mata wani wawan mari, wanda ya sa ta daku da jikin bangon wajen. Da sauri ta taro kanta sannan ta miƙe tsaye tana dubansa ido cikin ido. Ɗakin take bi da kallo, ba komai ciki sai bindiga ɗaya ƙwal da ke ajiye saman tebul ɗin da ya tashi daga sama. Da gudu ta nufi wajen bindigar ta ɗauka ta saita shi ta firfito da idanuwanta. Ta ɗaga muryarta da kyau ta ce, "Kai mahaukaci ne, me na yi maka? Me na yi maka? Uban me kake zuwa nema a wajena? Ko jira kake kai ma na ɗaga maka jiki? Kan haka zan iya harbe ka, don wallahi malam ba zai yi kukan na rasa mutuncina a waje ba, ko da kuwa gawata za a fitar daga wannan baƙin gidan." Da sauri guard ɗin da ke waje ya shigo ya nufe ta don karɓe bindigar, ai kuwa ta ɗana ta ƙara danna kunamar bindigar, sai dai ba alburushi a ciki. A haka ya karɓe yana mai jin zuciyarsa na bugawa, don kuwa shi ma bai san ba alburushi a ciki ba, ya ɗauka ya gama mutuwa kenan. Dattijo ne mutumin, don haka ya zagaya ya koma wajen zamansa. Wayarsa ya ciro ya canza harshe zuwa yaren French ya ce, "Na yarda da taurin zuciyarta, girman mutum, yanayin fuskarsa, ko ƙarfin mulkinsa ba zai saka ta yin ɗar ba idan ta haɗo su. Tsayinta ya kai daidai a ɗauke ta, ba ta da ƙaƙƙauran jikin da zai hana ta ɗaukar formation. Zan saka rana a saka ta cikin waɗanda aka ɗauka." Shiru ya yi yana ganin yadda take waiwayensa bayan an fitar da ita, sannan ya ci gaba da faɗin, "Tabbas idan an samu mugun horo za ta ƙara tsayuwa saman ƙafafuwanta. Za mu ɗauke ta mu ba ta horo na wata 5. Za ta fito a matsayin Bodyguard Secret. Za mu ba ta horo kala daban-daban. Za mu ba ta horo na tausasa murya. Za mu ba ta horo na kalolin yaudara. Za mu ba ta horo na jure azaba komai girmanta. Sannan za mu hora ta da yin biyayya." Shiru ya kuma yi inda ake masa bayanin an gamsu da kyanta, an gamsu da girman gayunta, an gamsu da girman iliminta, an tabbatar tana jin yare biyar: Hausa, French, Turanci, Larabci da Zabarmanci. Murmushi ya yi ya ce, "Sunanta na gaskiya shi ne Hafsat Muhammad Sa'id. Yare tara take ji, gaba ɗaya ƙwaya biyu ne na iyayenta, sauran ta koye su ruwa-ruwa a makaranta, zama da masu iya yaren. Yarinyar kamar kwamfuta take, tana ɗauke abu nan da nan ba tare da ta sha wahala ba. Tun da ta shiga makaranta ita ce ta fara har zuwa faruwar ƙaddararta. Gasa ta school da Islamiyya sai dai idan ra'ayi ya hana ta shiga, in dai ta shiga sai ta lashe. Tana da ƙaƙƙarfar zuciyar da na yi na'am da ita. Shekara 20 kenan ina horon sojojin polisai, guard, bodyguard, ban taɓa tsayuwa gaban mutum mace ko namiji muka kalli juna ido cikin ido ba, ba tare da ya sadda kansa ba, sai wannan yarinyar. Zuwan da nake ɗan duba yanayin mutanen kasan, don zaɓen wanda zan ɗauka har na ishe ta yau, ta nuna min bindiga, don ma ba na ajiye bindiga da alburushi da ta danna ta harba guard ɗina." Haka suka gama magana kafin ya fito ya nufi motarsa, inda suka sara masa aka ja shi aka fice da shi. Wannan kenan. Ana mayar da ita cikin kurkukun ɗakinsu ta je ta tsaya sanadiyyar ganinsu da ta yi. Faɗa suke mata kowacce na rantsuwar a bar ta da ita ta koya mata hankali. Ganinta ya saka suka fara nufo ta da yanayin izgilanci, suna rantsuwar yau sai dai gawarta. Balle masu zaune a wajen da nufin ɗaurin rai da rai. Da gudu ta warci taɓaryar da ake dakan da ita. Daidai Saratu ta ƙaraso wacce ta fi kowa rawar ƙafa don samun gindin zama wajen Elis, sai dai me, ba ta yi wata-wata ba ta ɗaga taɓaryar nan ta sheƙa mata ita a goshi, sannan ta karɓi taɓaryar waɗanda ba su riga sun iso ɗin ba. Ja suka fara yi suna tsayawa. Kai don ma zaman bala'i ne zaman kurkuku, da me zai saka ta tarbar gabanta? Me zai kai ka yin wannan kasadar? Ba ta ji ba ta gani, idan ta rufe ido kawai a faɗo a mutu ne. Cikin hargagi da iface-iface suka shiga danƙarawa da gudu, wasu na zagayawa suna nufar wajen sojojin gidan. Sojojin duk miƙewa suka yi tsakaninsu suna magana, ba wani abu suke cewa ba sai can ko cewa da aljanar prison ne ake faɗa, har da masu saka kuɗi. Wannan baƙin zuwan sun cika da mamakin wai ita haka take? Da gudu suka shigo da shirin ko-ta-kwana, gaba ɗaya suka rufta masu suka shiga dukansu, ba ji ba gani.
Duka kawai suke sha. Sai da suka yi laushi sannan aka bar su. Aka taso ƙeyarsu don ɗora garin da suka surfa ba wankewa sai fecewa da suka yi, suka kuma daka shi ya zama gari suka ɗora tuwonsu, inda masu tuƙa tuwon duk suka tafi wanke hulunan da za su tuƙa tuwon da shi. Can gefe guda Elis ta hasa wuta da itacen mainan da mazan ke yowa a wajen su hura wutar, ta ɗora tanƙamemiyar tukunya ta kawo tunjimemen ruwa ta maka, ta zuba 'yan kayan miyan da suka samu, ta afka gishiri, sai dakakkiyar miyar da suka daka ta da kansu bayan miyar ta tashi sosai ta kawo ta kaɗa da ƙatuwar sanda, ba ruwanta da wani burkaɗewa ta kawo ɗan mai kaɗan ta afka abinta, ta juya ta zauna tana jira ta yi ɗan kauri a shiga rabo. Yau ta yi niyya don ubanta ba za ta samu tuwo ba, za ta nuna mata wanda ke iko a gidan. Sai lokacin da rabo ya yi kowa ya zo da robarsa, domin fa wajen nan ba a kawo masu ziyara balle ka ci abincin gidanka, abincin da kowa ya ci ne za ka ci ko ka mutu. Nan kowa ya kawo 'yar robarsa ana zuba masa abincin da daga shi sai kuma gobe. Ba su da abincin dare ko na kari, amma suna samun isasshe, don idan sun adana zai yi musu amfani. Tana ji tana gani aka hamɓarar da robarta aka zuba wa ta bayanta, hakan ya sa ta miƙe ta ɗauke robar ta kai ta adana, don in dai ita harta a nan wani na iya take ta don kawai ta rasa 'yar robar cin abincin ma. Waje ta samu ta rakuɓe tana mai jin wata irin juwa, idanuwanta ta rufe ruf, kafin wani hawaye mai zafi ya shiga bin gefen fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Allah na tuba, Allah na tuba. Allah mamana, abbana, Allah ka sa su yafe mini. Idan har nan ƙarshena yake Allah ka sa su ga gawata, su yi min addu'a. Allah kar ka ba su ikon cin mani. Allah ka wanke ni ko da kuwa gawata ce. Allah ka yafe mini. Abin da ta yi ta maimaitawa kenan tana istighfari. Ita kam ta ga rayuwa, ta ga illar tsallake maganar iyaye. Ba ta san haka lamarin yake ba. Niyyarta lokaci ya yi ta tubar wa Allah. Niyyarta ta tuba idan ta ƙara girma ta dawo ta shirya da iyayenta. Sai ga shi tana raye suna raye ta wayi gari nesa kaɗan da garin da suke, amma ba ta san a duniyar da take ba, ko ta mutu ko tana da rai. Tana tausaya wa mahaifiyarta, tana tuna ɗimbin ƙauna da take yi mata, ko da kuwa tana ƙoƙarin ɓoyewa. Yau ga ta a raye tamkar matacciya, ba ta da wani amfani. Ana yaƙin ƙwace mata martabarta, ana yaƙin raba gangar jikinta da numfashin da take shaƙa, addininta ya taɓu, walwalarta ta gushe. Ba ta da tunanin da ya fi ta buɗe ido ta ga iyayenta, ta ga farkon wannan uƙuba ba ta san ƙarshenta ba. Tana nan zaune duk suka ci abincinsu, ba wanda ya damu da irin halin da take ciki. Kai ba ita ba, akwai waɗanda suka fi ta jigata, suka fi ta shiga wani halin rayuwa, ba wanda ya damu da su balle ita. Ba zaman lafiya suke da juna ba. Sai da tsohuwar nan ta lura da sahun ƙafa ya ɗauke, ta lallaɓa ta ajiye mata abincin nan ta gefen damarta.